إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu sauraro, ine mana gaisuwa irin na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana na Laraba, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wadda ya daidai da 21 ga watan 4 miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 2021, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na anguwan Magajin Makera, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ake a cikin wannan gari na Funtuwa, Funtuwa Local Government, Katsina State a Nigeria. Idan masu sauraro ba su manta ba, muna cikin Suratu Hud. Jiya mun tsaya kan aya na 28, yau ma za mu sake tashi akan aya na 28. Allah raba, sai Allah ya ce: wa ya qaumi.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسكم إني إذا لمن الظالمين.
To bayan Annabi Nuhu alaihi salam ya kirayi yan uwansa, ya ce ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku hada shi da kowa. Ya nuna musu dalilai kuma da yasa za a bauta wa Allah, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi cancanta a bauta masa. Kala suka ce: ya qaumi, yana kira suna ce ya ku yan uwana, ara'aytum in kunta ala bayyinatin min rabbi, yanzu ba kwa gani ina kan hujja bayyananniya daga wajen Ubangiji na, wa atani rahmatan min indi, ko ya bani rahama daga wajensa, fa ummiyat alaikum, sai gashi kawai kun makantar da ganinku da jinku a kaina, alanzimukumuha wa antum laha karihun, yanzu haka da za ku zauna ku zamanto kuna masu kin ga gaskiya an kawo muku. Ga dalili na gaba, ya ce wa ya qaumi La as'alukum alaihi malan, ni ba roƙi wani dukiya ba a wajen ku. Abinda na gaya muku kawai, ku bi Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ku. In ajriya illa ala Allah, ni dai ladana yana wajen Allah ne. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni ko ba zan kori wayanda suka yi imani, wayannan talakawa da suke tare da ni ba. Ba dan sake reshe kama ganye ba, ga wayannan sun yi imani ina tare da su, sannan kuma zo na rabu da su yanzu kama ku. Yace ba zan yi wannan ba. Innahum mulaqu rabbihim, lalle za ku haɗu da ubangijinku, walakin ne arakum qauman tajhalun, ina muku kallon ko dai mutane ne wanda kuke jahilai. Wa ya qaumi, ya ci gaba da cewa man yansuruni min Allah in darabtum, idan na koyi wayannan mutane wanda suke taro kace talakawa ne, wayanda ba su da galihu, ba komai suke da shi ba, idan na kore su daga wajena, to waye ne kuma zai tseratar da ni a wajen Allah? Saboda Allah ya ce dama ya turo ne don in zo in kira al'umma gaba ɗaya, bai ce in ware wasu talakawa wasu mawadata ba. Afala tazakkaru, yanzu ku ba za ku dubi wannan ba. Wala aqulu lakum inni kaza'inillah, ban ce muku fa taskan Allah yana hannuna ba. Wala a'lamul ghaib, kuma ban ce muku ina sane da ilimin gaibi ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ban ce muku ni mala'ika ba ne. Wala aqulu lakum lil ladina tadruna ayunakum, na'am, tazari ayunakum, abinda idanuwanku ne ke hanga muku, lam yutikum Allahu khaira, wannan ba alkhairi ba ne a wajen ku. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah ya fi sanin abin da yake cikin zukatan wa'ina wanda yake ce mu kore su, Allah ya fi sanin imani da yake cikin zukatansu. Inni idan lamina zalimi, in na kore su to na zamanto cikin azzalumai kenan. To bayan Annabi Nuhu alaihi salam ya kira su ya ce, wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, ni ban nemi wani dukiya a wajen ku ba. La asalukum ala nasi lakum, kawai abin da nake muku nasiha kawai nake muku akan ku zo ku bi Allah, ni ma na bi Allah, mu je mu samu lada gaba ɗayan mu da ni da ku. Ya ci gaba da gaya musu, wa ya qaumi, ya ku mutane, la as'alukum alaihi mala, ban nemi dukiya a wajen ku ba, in ajriya illa ala Allah, ladana yana wajen Allah. Wa ma ana bi taridin ladina amanu, ko ba zan iya kora wa'anda suka yi imani ba. Kuma ya ce musu innakum mulaqu rabbikum, da za ku je ku haɗu da ubangijinku, idan ma kun imani ko ba kun imani ba za ku haɗu da ubangijinku. Walakin ni arakum qauman tajhalun, ku dai mutane ne kawai wanda kuke kun jahilci al'amari na. Dama kuma duk lokacin da Allah ya turo manzo, to manzo nan iya zo ba wai damuwarsa ba ne su bashi dukiya, kawai abu da zai gaya musu, ya gaya musu Allah ya ce su bi shi, shi ma kuma manzon ya bi Allah. Wurare da dama annabawa, musamman kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma labarinsa ya zo cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce qul ma as'altum kuma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum.
ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qul ma sa'altukum min ajrin, ka gaya musu ni ban tambayi wani abu lada a wajen ku ba, ban nemi wani lada a wajen ku ba, min ajrin fa huwa lakum, in kun nemi lada wannan naku ne, in ajriya illa ala Allah, ni fa lada na a wajen Allah yake. Cikin suratu Sad nan ma Allah ya Allah ce qul ma as'alukum alaihi min ajr.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Na cikin suratu Sad qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma ana min al mutakallifin.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Abin da ya gaya musu kawai ce qul ma as'alukum alaihi min ajr, ni ba nemi wani lada a wajen ku ba, wa ma ana min al mutakallifin, ko ban dora muku wani nauyi da yafi ƙarfin ku ba. Abin da kawai nace muku ku imani da Allah, saƙon da zo da shi daga wajen Allah ne. Haka cikin suratul Tur da cikin suratul Qalam nan ma Allah ya ce am tasaluhum ajran fahum
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Allah ya ce.
Ce am tasaluhum ajran, ko ka nemi wani lada ne a wajen su? Fahum min maghrimin musqalun, sai zama to musu kamar wani nauyi ne akan su wanda ba za su iya ɗauka su baka ba. Cikin Suratul Furqan nan ma Allah ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr.
وما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Nan ma Allah ya ce qul ma as'alukum alaihi ajr, ban nemi wani lada a gare ku ba, illa ma sha'a, sai dai abin da Allah ya so, ay yattakida ila rabbihi sabila, in Allah ya ga dama sai ya shirya da ku hanya madaidaiciya. Cikin Suratu Hudu, Suratul An'am, nan ma Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran in huwa illa zikra.
ما أسألكم عليه من أجر.
Saki aya.
قل ما قل لا أسألكم عليه أجرا.
Qul la as'alukum. In huwa
إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajra, ai ban tambaye ku wani lada ba, in huwa illa dhikra lil alamin, face wannan wato tunatarwa ne daga Allah subhanahu wataala. Cikin Suratu Hudu, suran da muke ciki, nan ma Allah ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajra illa ala alladhina fatarani. A can
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya zo cikin Suratul Shu'ara dangane da abin labarin Annabi Nuhu da Hudu da Salihu da Lut da Shu'aibu alaihi wassalam. Dukan su suka tashi magana sai ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajra in ajriya.
ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wato duk inda ka samu annabawa sun zo, ba damuwarsu ba ne abin da zaka ba su, kawai damuwarsu su isar da sako. Wa ya qaumi, ya ce man yansuruni min Allah in tarattum, waye dai tseratar da ni a wajen Allah ya hana Allah ya min azaba idan har na kori wa'annan wanda suka yi imani, talakawa da suke tare da ni? Wala aqulu lakum inni kaza'inillah, kuma ban gaya muku taskan Allah tana wajena ba. Idan aka ce kaza'inullah, wato shine taska wanda Allah yake yalwatar da bayi, ya azurta wannan ya talauta wannan, ya azurta wannan ya talauta wannan. Wala a'lamul ghaib, ko ban gaya muku cewa ni na san ilimin gaibi ba. Babu wanda ya san gaibi sai Allah. Ko Bahaushe ya ce sanin gaibu sai lillahi, wato sanin gaibu sai Allah. Lalle duka annabawa da suka zo babu wani annabi da ya ce maka ya san gaibi. Shi yasa wa qad bayyana ta'ala anna al-ghaiba kulluhu la ya'lamuhu illa Allah. Lalle babu wani wanda ya san gaibi sai Allah. Shi yasa Allah da kansa yake faɗa cikin Alqur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati
من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Wa ma yash'uruna.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Babu wanda yake da ilimin wato na gaibi a cikin sammai yake ko a cikin ƙasa, illa Allah, sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, ko babu wanda ya san ranar da za a tayar da alkiyama. To kaga idan kana magana cikin sama ko ƙasa, babu wanda ya san ilimin gaibi sai Allah. Kaga idan kana magana sama, akwai mala'iku a cikin sama, akwai wasu halittu daban wanda suke cikin sama. A cikin ƙasa kaga akwai mutane, a ciki akwai annabi, akwai aljanu kuma su ma duka babu wanda ya san gaibi, tunda a cikin sama da ƙasa suke. Allah kuma ya kore ce babu wanda ya san ilimin gaibi sai shi. To hakan nan mala'iku su ma babu wanda ya san ilimin gaibi a cikin su. Shi yasa Allah ya ce qul a'unabbi'uni bi asma'i haula'i cikin Suratul Baqara, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, wa allama Adamu al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da shi sunayen dukkan komai. Summa aradahum alal mala'ika, sannan sai ya kawo shi zuwa ga mala'iku. Sai tambayi mala'iku menene sunan wayannan asma'ul ashiya. Mala'iku duka sun gagara, amma Annabi Adam Allah ya sanar da shi. Ya tambaye shi wannan ya ce waya ne, wannan kyamara, wannan wuta ne, wannan kaza ne. Bayan ya gama faɗa, kaga ya nuna cewa kenan Annabi Adam Allah ya sanar da shi, tunda Allah ya sanar da shi bai zama gaibi ba. To akwai wani abu da nake so mu gane guda ɗaya. Duk abin da annabin Allah Allah ya sanar da shi, to bai zama gaibi ba a wajensa. Zaka ji an ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne kadai suka sani. Amma idan annabi bai san wannan abu ba, Allah ne kadai ya sani, ba tsin kai da shi ba. In an tambayi annabi shi kan sai ce Allahu a'lam. Ina fata mun fahimci wannan. To lokacin da Allah subhanahu wataala Ya tambayi Annabi Adam, ya gaya musu sunayen abubuwa gaba ɗaya. Sai ya tambayi mala'iku, kufa kalu, sai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da wani ilimi face abin da Allah ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim, lalle Allah mai ilimi ne ko mai hikima. Lalle sanin gaibu babu wanda ya san gaibi sai Allah. Wato qul la aqulu lakum indi kaza'inillah wala a'lamul ghaiba, wanda ya zo a cikin wannan sura. Lalle cikin suratul Araf nan ma Allah ya yi magana yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darra.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Walau kuntu
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Hatta annabi bai san gaibi ba. Da aka tambaye shi dangane ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, ya ce ni kaina ba riƙe amfanarwa ko cutarwa ba, kamar da kake haka annabi yake. Yace illa ma sha Allah, face abin da Allah ya so kawai na wahayi ya min wahayi, in ya ga dama ya turo a kare ni a kare ni. Walau kuntu a'lamul gaiba, ya ce ai da na san ilimin gaibi, laksasautu min alkhairi, da na yawaita kaina alkhairi da al'umma na, wa ma masani su, da kuma cutarwa bai shafe ni ba. Ba gashi an je yaƙi ba, an ji masa ciwo, jini na zuba, haƙoransa an buga, an yi kaza, ya tafi da awa Ta'if, ya nemi yadda da wanda su saurari da awa a Makka bai samu ba, ya tafi Da'if, suka masa duka. Annabi sai da ya samu jiwa, wato jiri hakan nan, ya samu lokaci kamar ya dawo cikin hayyacinsa. Kaga da ya saka da ya faru da shi zai je, kaga bai je ba. To kaga shi kansa bai san gaibi ba. Haka nan wa hadha Nuhu alaihi salatu wassalam zakara Allahu anhu fi surati Hud, kamar da Allah ya ambata cikin wannan sura na suratu Hud, qala liqaumihi, lokacin da yake gaya mutanensa, wala aqulu lakum inni kadha'inillah, ni ba ban san taskan Allah ba, wala a'lamul ghaiba, ko ban san ilimin gaibi ba, wala aqulu inni malak, kuma ni ban gaya muku ni mala'ika ba ne, wala aqulu lil ladina, wato ni ban gaya muku cewa wayannan wayanda kuke gani a gabana kuke cewa in kauda su daga gare ku, fitar da su a cikin ku ba alkhairi ba ne. Sannan sai kalma na wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ban gaya muku ni mala'ika ba ne. A dukkan cikin halitta babu halitta mafi girma irin dan adam, saboda Allah ya ce walaqad karamna bani adam, hakika mun daraja dan adam. Shi yasa in ka cire annabi daga siffar mutum to da ka sha wahala, ina da ka ajiye shi? Yan bidiya suna wani abu sai ce ya da ka ce annabi mutum ne? Annabi mutum ne, kuma shi da kansa ya ce kul inna ma ana basharun.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wala yushrik A cikin tsarin halitta mafi girman halitta da ɗaukaka shine ɗan adam. To in ka cire annabi daga cikin mutane to ina za ka kai shi? In ka kai shi cikin mala'iku, shi ba mala'ika ce, wala aqul lakum inni malak, babu wani annabi da ya zo ya ce shi mala'ika ne. Kuma ka sa shi cikin aljanu to ka kafirta, saboda aljani mummunan halitta ne, ba a ganin shi a siffansa, kuma wani abu ne wanda yake kazamin halitta, dangin shedan ne. Zaka kamanta annabi da dangin shedan? Babu. To zaman ka lafiya ka bar shi a matsayinsa na mutum. Allah ya ce yana gaya mana kul inna ma ana bashar mislukum yuha ilayya, ka gaya musu kai mutum ne kamar su. Daidai bambanci, yuha ilayya, ni ana mini wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, bun bautan ku shine abun bauta guda ɗaya, ba a bautawa annabi, wa ake bautawa? Allah. Innama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya koma lahira lami lafiya hadu da Allah ba matsala, falyamal salihan, to ya aikata aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada Allah da kowa. To suratu Ibrahim nan ma Allah ya nuna mana cewa dukkan annabawa ba mala'iku ba ne. Yace qalat lahum rusuluhum inna nahnu illa basharun.
لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء.
ما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Wa ala Allahi.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To nan ma cikin suratu Ibrahim Allah yake gaya mana, qalat lahum rusuluhum, sai manzon su yake gaya musu, inna nahnu illa basharun mislukum, mu fa ba kowa ba ne illa manzon ne kaman ku, mutane ne kaman ku. Wato sako da muka zo da shi, illa basharun mislukum, mutane ne kaman ku. Wato bambancin mu da ku shine kawai, walakin Allah yumannu ala man yasha, sai dai Allah yana baiwarsa ne akan wanda yake so, ya ba mu muka zamanto annabawa min ibadihi, daga cikin bayinsa. Wa ma kana la an na'atikum bi sultan, ba mu da wani abun da za mu iya yi na ƙarfi na sulta wato akan ku, illa bi iznillah, face abun da Allah ya ba da izini akai. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, wato mu'minai da Allah suke dogaro. Wani waje cikin suratul an'am nan ma Allah ya ce qul la aqulu lakum indi qada'inillah.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Wala aqulu lakum.
ولا أقول لكم إني ملك.
In attabi'u.
أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Afala.
أفلا تتفكرون.
Nan ma cikin suratul an'am Allah yake cewa qul la aqulu lakum indi qada'inillah, ka gaya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taskar Allah baya hannunka. Wala a'lamul ghaib, kuma banda ilimin gaibi. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ban ce muku ni mala'ika ba ne. To dole kai sai ka sa shi ya zama wani abu daban. Kaga ka bar shi yadda Allah ya ajiye shi. Yace in attabi'u illa ma yuha ilai, ni ma ina bin abun da aka bin wahayi ne akai. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin da mai gani da makaho za su zama ɗaya? Da mai ji da kurma za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Allah ya ce afala ta tafakkarun, ba za ku yi tunani ku gane cewa ga yadda Allah ya ajiye bayanansa, ga yadda komai yake ba. Wala aqulu lil ladina tazdari ayunakum, sannan kuma ba zai iya kauda kai akan wayannan mutane almuttabi'ina lil iman lil mu'minina billah, ba zai iya kauda kai akan wayannan wanda suka yi imani da Allah ba. Tabi'unahu, suka bi shi, wa taftafurunahum, wanda suke kiyaye dukkan dokokin Allah. Lam yu'tihimullahu khaira, saboda Allah ya sanya musu alkhairi. Wato alkhairi a nan shine sun bi wato annabinsu wanda aka tura musu, annabi Nuhu alaihi wasallam. Wa huwa mujawazatuhum bil jaza, wannan shine ƙarshen sakamako mafi girma da da'a musu fil akhirati, a ranar tashi alkiyama. Rafa'ahum fid dunya, an daga darajar su a wannan rayuwa na duniya, ila a'la muhal, zuwa ga mataki mafi girma. Wala yadurruhum iktifa'ahum lahum shay, babu wani abun da zai ba su tsoro ranar tashi alkiyama. Allah ka sa muna cikin irin wayannan. Allahu alamu bima fi anfusihim, Allah ya sa abun da yake cikin zuciyarsu na imani da ikilasi da bin manzon da aka tura musu. Fa mujawazatuhum ala zalika, saboda haka ne Allah ya saka musu. Laysa li wala lakum min amrihim, babu wani abu tsakanina da ku da su face abun da yake na alkhairi. Inni idan lamina zalimin, idan na kore su to na zamanto cikin azzalumai. Allah ya makara mana aya da yake gaba. Sai suka ci gaba da magana da shi, suka ce masa
يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Kala.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء، إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Wala.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم، إن كان الله يريد أن يغويكم، هو ربكم وإليه ترجعون.
Am yaquluna iftara.
يقولون افتراه، قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To yanzu Annabi Nuhu ya gaya musu wannan magana, ai yanzu ko to ga abin da su gaya masa. Kalu ya Nuhu, suka ce ya kai Nuhu, ka duba fa tsirara haka suke kira sunansa, amma yanzu kai suka kira sunan Annabi Muhammad haka, sai daga ce ya Rasulullah ko kuma ya Nabi Allah, ya Abul Qasim, saboda girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu kaga saboda rainin wayo sunansa kai tsaye suke kira, suka ce ya kalu ya Nuhu, suka ce ya kai Nuhu, kal jadaltana, ka fata jayayya da mu, mun ce maka ba za mu bi ba, kana so mu bar gumakan nan, kana ta jayayya da mu, mun ce maka ba za mu bi ba, dole ne. Fa aksarta jidalana, ka yawaita kuma jayayya da mu, shekara 950 kana ta abu ɗaya, dole ne. Kayi asirce ba mu ɗauka ba, kayi a bayyane, kayi gida gida ba mu ɗauka ba, to ka rabu da mu mana. Fa aksarta jidalana, tunda abun haka ne kana gaya mana akwai azaba, fatina bi mata ibna in kunta minas sadiqin, to azaban a kawo ta inda gaske ne kawai a mana kowa ma ya huta. A yanzu ƙananan ayyuna muke tare da su malam, kaga great wanda suka ce su bai idan akwai azaban ma, fatina bi mata ibna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da duk abin da zaka zo da shi inda ya gaskiya ne. Kala sai ce inna ma yatikum bihillah, ku yi haƙuri da sannu Allah zai zo muku da shi wannan azaba inda kuke kira insha lokacin da Allah ya so. Ka san shi Allah idan ya sa maka rana ga ran da za a hallaka ka, ko shekara 10,000 ne, in gari zai waye kamun kai burar sai ka zagi Allah, in dare yayi kamun ka kwanta sai ka zagi Allah, Allah zai barka sai ka cika shekara 2000 na kamun nan ya hallaka ka. Shine ma'anar insha. Wa ma antum bi mu'jizin, ya ce ko ba ku sa ku tsere wa Allah ba, idan Allah ya tashi muku azaban duk yanda kuke a duniya to Allah sai ya hallaka ku. Wala yanfa'ukum nusi in aratum, wato duk nasiha da na taimako da yanzu duk ba ku ji ba, amsar da ku bani kenan. Yace in ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yu'awwibkum, idan Allah ya so yana so ya azabtar da ku, wa huwa rabbu ilayhi, lalle shi Allah shine Ubangiji, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ake komawa. Am yaqulu naftara, suna ce ko kuna gani na kirkiro wannan abu ne? Annabi ma ba sun gaya masa am yaqulu naftara ba, sun ce ko kai ka kirkiro wannan. To shi ma Annabi Nuhu an sake maimaita masa abun da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Am yaqulu naftara, suka ce ko shine ya kirkiro wannan abu. Qul in iftaraituhu, idan kuma ni da na kirkiro shi, fa alaihi ijrami, laifina na gare ni, wa ana bari'un mimma, wato wa ana bari'un, ni na baranta, mimma tajrimun, da akan abin da kuke cewa laifin da kuka yi. To Annabi Nuhu sun ci gaba da jayayya da wayannan mutane, abu ya fara zafi kenan, ana tafiya ga abin da suka gaya masa. Qalu ya Nuhu, ya kai Annabi Nuhu, qal jadaltana fa aksarta jidalana, ai wato sun jayayya da shi sosai, matukan jayayya. Wal jidal huwa al mufawadati ala sabilil munada wal mughalaba, shine mutum yayi ta cacan baki, ai jan wuya, ai ta kaza kaza, ai ƙarya kake, duk abin da kai wannan, to shine jidali kenan, ai ta jayayya da shi kenan. Imam al-Qurtubi a cikin tafsiri sai ya ce wal jidal fi din al muhawada, waliza jadala Nuhu al-anbiya, shi yasa kake gani wato Annabi Nuhu ayi jayayya da shi saboda ya zo da gaskiya. Lallai a cikin jayayya da suka yi sun tuhume shi da abubuwa guda biyar. Abubuwa guda nawa? Guda biyar. Suka ce kai ta damun mu, kada ta ce kaza, kada ce kaza, mu fa muna tuhumar ka da abubuwa guda biyar ma kai Annabi Nuhu. Na farko, kamar cikin Suratul Qamar, sun tuhume shi ma da shi mahaukaci ne. Annabin Allah fa ya zo, Annabi Muhammad ba sun masa ba, wa ma huwa biqawli sha'ir wa ma huwa biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun, ba abin da ba su gaya masa ba. To shi ma wannan sun tuhume shi har da hauka. Ka san babban tuhuma kenan, na zo da littafi daga wajen Allah ya ce muku ni annabin Allah ne, amma ko ku ce ni mahaukaci ne. Cikin Suratul Qamar Allah yake ba mu labari ce kazzabat qablahum qaumun nuhin fakazzabu abdana.
قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Sai me ya faru?
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Fa fatahana.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Wa fajjarna.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Tajri.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Tajri.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Suratul Qamar, Allah ya ce kazzabat qablahum qaum Nuhin. Wato gabanin ku mutane Annabi Nuhu alaihi salam sun karyata bawanmu. Fakazzabu abdana, suka karyata bawanmu Annabi Nuhu alaihi salam. Wa qalu, suka ce masa majnunun wasdujir, suka ce ai mahaukaci ne, jefefe ne. Annabin Allah suka gaya wannan. Lokacin suka gaya masa wannan, to Annabi Nuhu kuma ya fara jin wani abu, ya fara kamar kosawa. Fada rabbahu, sai ya kira ubangijinsa. Anni maglubun fantasir, yace ya Allah, yanzu ka fa fi ƙarfi na, a taimaka mini. Duk shekara 950 da yana wa'azin nan bai kosa ba, amma yanzu abu ya kai gaci. Yace anni maglubun fantasir, yanzu kan fa an yi min rinjaye a kaina, Allah ka taimaka min. Allah fa yace fa fatana abwaaba sama'i bimahin munamir, sai muka buɗe kofofin sama, ruwa kawai yana saukowa. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai muka buɗe kofofin ƙasa kuma, ruwa sama ruwa ƙasa, maganin mai lema kenan, ruwan dufa ne kenan. Allah subhanahu wataala ya ce mun yi wannan abun da yasa muka yi haka, wa hamallahu ala zati alwahin wa dusur, sai muka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam akan wato jirgi wanda yake da siffan kwale-kwale kenan, wato wanda yake da alluna katako, aka ɗauka aka haɗa wannan da wannan, wannan da wannan, sai aka yi kwale-kwale aka ɗebe su. Allah ya ce muna kallo jirgin yake tafiya ta jiribi ayunina, ai tana jirgin na gudana ga gashin mulkin mu ne, muna kallon da aka ɗauki Annabi Nuhu da kowa da wanda suka yi imani, amma banda matarsa da kuma ɗansa, wato ɗansa Kan'ana da matarsa Wa'ila, su kan banda su. Allah ya ce jaza'an liman kana kufir, wannan shine sakamakon da muke wanda suka kafirta. Tuhuma na biyu da suka yi masa, bi kasratil jidal, saboda ya cika jayayya da yawa. Kullum fa da safe sai yayi wa'azi, da rana wa'azi, da daddare wa'azi, a majalisa wa'azi, a House of Assembly wa'azi, presidential wa'azi, inda ya je wa'azi. Suka ce ka dame mu, ka yawaita mana wa'azi. Kalu, suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana, ka yawaita yin jidali da mu. Fatina bi mata inna in kunta minas sadiqin, to ka kawo abu da za ka kawo in dai kana da gaskiya. Tuhuma na uku da suka yi masa, wato itahu bi dalala, sun tuhumi Annabi Nuhu alaihi salam da bata. Shi ma ya zo cikin Suratul Araf, qala al mala'u min qaumihi illa lanaraka fi dalalin mubin.
الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Me ya gaya musu?
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Uballighukum risalati rabbi.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Allah yana ba mu labari ce qala al mala'u min qaumihi, mawadata masu jin daɗi a cikin al'ummarsa. Ba mu yi bayani akan su jiya ba. To abinda suka faɗa suka ce illa da naraka fi dalalin mubin, mu fa muna ganin ka kana cikin bata, bayyananniyar bata ne. Yanzu mu bar dukiyar mu da komai da abin da muke, mu zo mu bi ka kawai Nuhu. Qala ya qaumi, yace ya ku mutane na, laysa li fi dalala, laysa li bi dalala, ni bana cikin bata, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni fa dan sako ne, manzo ne daga wajen ubangijin halittu. Uballighukum risalati rabbi, ina isar da sako ne na ubangijina, wa ansahu lakum, kuma ina muku nasiha, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, kuma na san wani abu daga wajen Allah wanda ku ba ku sani ba, ni ana min wahayi, ku ba a muku wahayi. Tuhuma da huda suka yi masa, suka ce to fa yanzu abun ya ishe mu, za mu jefe ka. Tunda abun ya kai haka, mun gaya maka bakar magana na farko baka ji ba, mun gaya maka bakar magana na biyu baka ji ba, mun gaya maka bakar magana na uku baka ji ba, to yanzu kan da mu sa a yi maka rajamu, a jefe ka. Shi ma ya zo cikin Suratul Shu'ara ya Alaramma, Allah ya ce qalu la in lam tantahi ya Nuhu.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Shi kuma sai ya ce musu
قال رب إن قومي كذبون.
Faftah.
فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
A take Allah ya amsa addu'arsa.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
Thumma
ثم أغرقنا بعد الباقين.
Inna fi zalika
إن في ذلك
Ya ƙara ma Qur'ani alarama. Allah yana ba mu bayani cikin suratul Shura, nan ma Allah shu'ara ya Allah yake gaya mana cewa qalu, suka ce, la in lam tantahi ya Nuhu, ya kai Nuhu, in fa baka bar wannan wa'azin da kake mana ba, la takunanna minal marjumin, da ka zama cikin wanda mu jefe su fa, da mu sa yara su maka rajamu. Idan aka ce rajamu shine a ɗebi dutse ko wani abu a jefe mutum. Ko ku dan majalisa ba ya dame ku da fiye wata kuke jifansa ba, daga nan zai gane cewa no ta zarci. Da ya ji an jefe shi da fiye wata, aka jefi motarsa, ai ya san nota zarce kenan ko? To Annabi Nuhu ya fahimci wani abu anan. Kala yace, rabbi inna qaumi kazzabun. Yace fa to yanzu ka mutana sun karyata ni. Faftaha baini wa bainahum fatahan, ya Allah kai buɗe tsakanin ni da su, yanzu a gane waye mai gaskiya. Wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin, Allah ka tseratar da ni da wanda suke tare da ni mu'minai. A take sai Allah ya amsa masa addu'arsa. Fanajjainahu wa man ma'ahu, sai Allah ce muka tseratar da shi da wanda suka yi imani tare da shi, fil fulki, a cikin wato as-safina. Al-fulk bi ma'ana as-safina, cikin wani kwale-kwale mashhur wanda yake mai daraja. Sun ma ga kanal baqin, ba an ɗauki wasu imani ba, yanzu duk wanda ya rage kawai gero ne aka dulma ya su a cikin ruwa. Inna fi zalika la aya, lalle wannan akwai aya da mai hankali zai gane. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, mafi yawancin su ba su yi imani ba. Wanda suka yi imani bai wuce mutum 40 maza, mutum 40 mata ba. Na biyar, wato sun masa wato izgilanci, wato sun tuhume shi da izgilanci, suka dinga masa izgilanci lokacin da yake kera kwale-kwale. Dama lokacin da ya yi wadi ya wadi, suka ce fatina bi mata ina in kunta mina sadiqin, ka kawo mana duk abin da za ka kawo in dai kana da gaskiya. To lokacin da ya addu'a ya ce, ya Allah kai buɗe tsakanina da su, buɗe mai ƙarfi wadda kowa zai gane, a gane waye mai gaskiya. To kamu a hallaka sun ayi kwale-kwalen, Allah ya sa Annabi Nuhu shi ya kwale-kwalensa da kansa. Ai kafinta ne, najjar ne, kafinta ne mai zaman kansa. Suratu Hudu da mu koma, shine dai bamu wannan labarin mu sake cikawa. Wa yasna'ul fulka wa kullama.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Na'am.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
To tazarce.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Ehe.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Qala.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Fasawfa.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah subhanahu wataala ya bamu labarin cewa yasna'ul fulka, lokacin da ya kera kwale-kwalensa, yanzu ga Annabi Nuhu ya nemo katako da su kusa da su waye, kayan aikinsa duka ya haɗu, yana kera kwale-kwalensa kamar abun kirki ba. Wa kullama mara alaihi malau, duk yanda manyan mutane suka zo cewa masu dan matsayi, abinda suke gaya masa, sakiru minhu, sai su masa izgilanci. To kai Nuhu, kana da sana'a irin wannan, professional carpenter, ka zauna kana ta wahal da kanka kana wa'azi, yanzu da kana mana gadaje da irin wannan basira da Allah ya maka, ko ka zo ka zama kafintan sama kana buga mana rafta da sauransu, ka samu kuɗi ka sa aljihunka, ba ya fi maka ba? Ka tsaya kana a bar gumaka, a bautawa Allah shi kadai. Kala, sai Annabi Nuhu ya ce, in taskiru minna, idan kun mana isgilanci, fa inna naskiru minkum, mu ma akwai wanda muku isgilanci yana zuwa ran da zamu hau kan wannan jirgi din. Kullama taskarun fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani, man yatihi al'azabu wa yakzi, ranan da Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko da azaba ya kaskantar da wasu, wa yuhillu alaihi azabul muqim, zai tabbatar da azaba, azaba mai girma. Ba fa wannan ba, isgilanci da suka yi masa yana da yawa. Lokacin da Annabi Nuhu yake kera kwale-kwalen, in ya tashi kuma, don ya ɗauki tsawon lokaci ana kera wannan kwale-kwale, bayani yana da yawa a kansa. Sai zo sai su yi kashi a kai don su walakanta shi, su turo yara su dinga yin bayan gari a kai.
To sai Allah kuma ya tura musu wasu cuta kamar kuraje hakan nan, skin disease. Duk wani magani ka gwada baya yi. Wata rana sai wani ya gwada experiment, dan kashi ya dan taba hannunsa kaɗan, sai ya dan gwada kan ciwo, sai ya ga ta warke. Ya sake gwada wani ciwo ma ya ga ya warke, sai ya bada labari, ashe saura kwana 3 za a yi kikin jirgin. Gobe za ku je da jirgin da ya tashi a yi. Su da kansu suka zo suka kwashe kashin, suka goga a jikinsu, suka wanke jirgi. Tunda aka ce yanzu an samu maganin jirgin, kamar da zaki ta samu maganin corona ko? Allah ka raba mu da sharrin corona. Suka ce yanzu an samu maganin, kawai kowa sai zai ɗauka ya shafa, wani ma ya daɗe ba leda ya ɓoye in case za a samu ana bukatan wato na wushin gadi. Yanzu sun kwashe kayansu da kansu. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa fa'ataina bihim ta'tadunaha. Shi kenan suka kasance wato azabanmu annaqim wal azab, azabanmu ba za ta gushe a kansu ba. Wa in kunta mina sadiqin, wato fatina bi mata yuna in kunta mina sadiqin, ka zo mana da abin da yake so ka zo da shi na azaba, wan naqma, da kuma wato abin da yake cewa Allah ya tanada na masifa a kanmu, in kunta mina sadiqin, matukan kana da gaskiya. Kala sai ce inna ma yatikum bihi Allahu insha, ai Allah zai zo muku da shi lokacin da yake so. Ayani qala Allahu liqaumihi, a wato annabi Nuhu yake ga mutanensa, hina istaj'alu lahu bil lizal azab, lokacin da suka nemi a saukar musu da binzalil azab, suka nemi a saukar musu da wannan azaba. Inna zalika laysa illi ilayya, ya ce musu ai abun ba a wajen yake ba, inna ma huwa ila Allah, lalle Allah ne yake da iko ya saukar da wannan, mata ya sha wa alaman ya sha, lokacin da yake so akan wanda yake so. A lokacin ya ce wa ma antum bi mu'jizin, kuma fa idan abun ya zo ba ku isa ku tsere wa Allah ba. To yanzu gashi yayi musu nasiha, nasiha yayi amfani? Kaga nasiha bai yi amfani ba. Sannan kuma shi mai nasiha akwai abin da ake buƙata ya zama to yana da wasu ladabi. Na farko al-ikhlasu ala Allah, ya zama to duk mutum zai mutane nasiha yana yi don Allah ne, ba don a bashi wani abu ba. Kaga na farko kenan. Na biyu, ay yaksudu la tashkur, ya zama to yana yin nasiha din ba don shuhura ba ne. Kada ya kana neman ɗaukaka ne, ka ɗaya ka kafirta wannan, ka tsine ma wannan. Damuwar kai za ka yi nasiha mutane su gane me kake so su gane, wani sako ke so ka isar musu. Sakon nan ba naka ba ne, saƙon Allah ne da manzonsa, kai ma ke isarwa. In sun karɓa ya rage nasu, in ba su karɓa ba ya rage. Ko da mutum nawa ne suka bi ka, ba kai ba ne suka bi, sun biya man annabin da aka aiko ne, kai naka sako da ka isar da sako ne. Sannan kuma an yakuna nasiha sirran, an fi so a fara nasiha a ɓoye, sai an fara a ɓoye. Idan mutum ya ƙi jin wa'azi a ɓoye, sannan fito da shi a bayyane. A kaga yanzu kamar shugabanni ba a musu wa'azi akan loudspeaker yanda muke nan, sai dai kawai irin dan gugan zanen nan haka, sai ka ɗan buroshi sai ka wuce. Ina fata mun gane. Tanadi ake a samu wanda suke masu hikima, manyan mutane, sai je su same sai su masa nasiha. Aqida na ahli sunna wal jama'a ba a zagin shugabanni akan mumbari, sai dai a je a same shi a ce eh wane, eh mulkin ka yana kyau, jama'a suna jin daɗin mulki nan, sai dai akwai yan korafe korafe. To menene korafe korafe? Gaskiya ana fama da wasu wurare suna fama da tashin hankali da rashin zaman lafiya, wani waje kuma talauci yayi yawa, wani waje kuma gaskiya sun samu ibtila'i na ruwa da kaza da kaza da kaza. Sai ce to a kasan shugabanni akwai girman kai, sai ce to sakatare noting kai noting, duk magana da shi ya ji ta nan, amma a rubuta masa, sai a rubuta to ta ina da ina ne suke da insecurity. To kaga jihohin da suke Sokoto, Zamfara da ina da ina da ina, wallahi ba sa bacci da ido biyu. Sai a kama mutum sai an biya miliyan 5, miliyan 10, miliyan kaza. Kaga wannan abu za a tambaye ka ranar tashi alkiyama. Kuma mu ne malaman da wai kamata mu zo mu gaya maka gaskiya. In ba mu gaya maka gaskiya ba, abun kuwa da mu da kai duk za ta tashi mana ranar tashi alkiyama. Sannan akwai wannan abun ya jawo tattalin arziki mutane da yawa ya karye, yan kasuwa dukiyansu ya kare, sun biya kuɗin fansa, manoma sun daina zuwa noma, kaza da kaza da kaza. Kaga idan aka ci gaba da haka shekara 5 nan gaba zai zama yan ta'adda sun yi yawa, dan duk wanda aka ƙwace dukiyarsa bai da abin da zai shi ma sai ɗauki makami. Yanzu ko kahon kiyama ka ba wani zai hora saboda tashin hankali da yake ciki, jarinsa ya kare, an kashe masa yan uwa, an hana shi noma, an hana masa kaza, an kama 'ya'yansa, an yi kaza. To me ya rage masa a duniya ya rage? Kaga ya shiga cikin tashin hankali. In ba don imani yake da shi ba, kaga abun sai yawa. To sai ya ɗauki mataki a kai. Wasu ko gobara ya cinye dukiyarsu, a ina ne kuma aka yi haka? Ai an samu gobara a Katsina, an samu gobara a Funtuwa, an samu gobara wajen kaza, kuma hukumar taimakon gaggawa babu wanda ya je. Sai a ce to shi ma a rubuta. To kaga nasiha zai yi amfani a nan, ko da ya ɗauki lokaci za a samu dai a ɗan rage raɗaɗin, sai ga abun ya zama da sauƙi. To wannan haka ake nasiha. Amma idan kai zage-zage akan mumbari, kai kaza kai kaza, To idan suka sake hawa kan zuciyar naƙi, to ƙarshen sai ku sake shan wahala ku talakawa. Kuma ba a zagi shugabanni, addu'a ake musu, Allah ka shirye su. Yake cewa nasiha da na muku, nasihan bai yi amfani ba. Yace wato Allah shine huwa rabbuku, shine ubangijinku, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Am yaqulu naftara, ko kuna tsammanin kirkiro wannan abu nayi? Qul in taraituhu, idan ko kuna gani na kirkiro wannan, ai iktalaftuhu, wato na kirkiro wannan, ya'ani alwahyi wa risala, wannan sako da zo shi da wahayi, fa alayya ijrami, ai ismu zalika alayya, laifin kirkiro wanda nayi akai na yake, kuka bai shafe ku ba. Sannan sai ke cewa wato wa ana bari'un mimma tajrimun, lalle ni na baranta daga abin da kuke aikatawa na zunubin ku, aikin ku na gare ku, aiki na na gare ni. To Allah rama sai Allah ya ce menene a gaba? Wa uhiya ila nuhin.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Ehe.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Fasaufa.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
To yanzu duk izgilanci da ake wa annabi Nuhu, wa uhiya ila nuhin, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu. Abinda muka gaya masa, lan yu'minu min qaumika illa man qad amana, babu wanda ya sake imani sai iya wanda suka yi imanin nan. Waye sai sa wannan in banda Allah? Allah ya riga ya sani babu wanda za su sake imani sai iya wayannan wanda suka yi imani. Fala tai'as bima kanu ya'maluna, kada ka na'am, fala tabta'is bima kanu ya'maluna, kada ka shiga cikin damuwa da bakin ciki da abin da suke aikatawa, ya kai annabi Nuhu. To a lokacin ne Allah ya bashi dama, to yanzu ka kera kwale-kwale. Wasna il fulka bi ayunina, Allah ya ce to yanzu ka kera kwale-kwale bi ayunina, ai bi amrina, mu muka baka dama yanzu, wato ka kera wannan kwale-kwale din. Wa wahayina wala taqduni fil ladina zalamu annahum mughraqun, kar ka damu, ka da bakin ciki ga wanda zamu durmayar da su na ɗanka Kan'ana da matanka Wa'ila. Kar ka damu, kar ka yi bakin ciki, kar ka neme su kuma. Shine alkitab da ake magana. Wala taqtibuni fil ladina zalamu, kada ka nemi waɗanda suka yi zalunci, wato da matarsa da ɗansa. Wanda ke na maka cewa shari'a na waye? Na Allah ne. Ga matan annabin Allah ta zama kafira, ga ɗansa babba shi ma ya zama kafiri. Duka haka Allah ya halaka su. Wanda mu je bayani a gaba zuwa karatun gobe ya aka yi aka halakar da su. Innahum mughraqun, Allah ya ce wa'inaka zamu damu darkake su, wato zamu jefa su cikin ruwa. Wa yasna'ul fulka, to ka je ka kera kwale-kwale. Wa kullama mara alaihi almala'u, duk lokacin da majiya daɗin gari suka zo wucewa, min qaumihi, daga cikin mutanensa, sakiru minhu, sai su masa izgilanci. Kala sai ya ce in taskiru minna, idan kun mana izgilanci, fa inna naskaru minkum, mu ma akwai ran da mu zo mu muku da mu rama wannan izgilanci da kuka mana, kama taskaru minna. Fa sawfa ta'lamun, da sanu za ku sani, man ya'tihi al'azabu, wanda azaba zai zo, wa yukzihi, sannan ranar ne za a walakanta, wa yuhillu alaihim al'azabul muqim, ranar da azaba matsananci za ta dawwama akan ku. To da Allah subhanahu wata'ala yayi wannan, to yanzu an kera kwale-kwale. Lokacin da aka kera kwale-kwale, suratul Nuhu, Allah, suratul Nuhu alaihi salam, Allah ya ba mu labari, yace qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا
Kullama.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا.
Summa.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Faqul.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
To yayin da yake zuwa yana musu wa'azi daga ƙarshe ƙarshe kamun abu ya fusata Annabi Nuhu. In ya zo yana wa'azi sai su toshe kunnen su, ba sa so ma su ji wa'azi. Ko kuma mutum sai ya ɗauki yadi haka sai ya rufe idonsa haka, baya so ya ga Annabi Nuhu, baya so ya ji maganarsa. To shine Allah ya ce wa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ni fa na kirayi mutane dare da rana, safe da yamma na kira su. Falam yazidhum du'ai illa firara. Wannan kira da nake musu ba abun da ya kara musu in banda kafircewa. Wa inni kullama da'awtuhum, duk lokacin da na kira su, litaghfira lahum, don a gafarta musu zunubansu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya wato yatsunsu a cikin kunnen su, wastaksharu siyabahum, ko sannan sai su ɗauki tufafin su rufe fiskunan su, wa asarru wastakbaru istikbara, sun ɗauki girman kai sun ɗaura kansu girman kai. Summa inni da'awtuhum jihara, na fa kira su a bayyane tun ana yi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Summa inni a'lantu lahum asrara, na kira su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, na kira ƙungiya ƙungiya, na kira anguwa anguwa, na kira su a sirce, na kira su a bayyane, duk sun ƙi su amsa. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari ce summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Sai Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, na ga musu nemi gafara Ubangiji su, duk sun ƙi. To Suratul Anbiya'i, duk wannan kira da yayi, wa qad da'a Nuhu ala qaumihi, lokacin da ya kira su suka ƙi, wa nada rabbuhu, shi ko sai ya kira ubangijinsa. To tunda yanzu an ƙi, to ya kamata a hallaka su. Suratul Anbiya ya ala amma Allah ya ce wa Nuhan iz nada rabbahu min qablu fastajabna lahu.
نوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa nasarnahu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
To Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana wa Nuhan, ku tuna Annabi Nuhu, iz nada min qablu, lokacin da ya kira mu gabanin an hallaka wayannan mutane. Ya shiga cikin wani irin hali, ya yi wa'azin ba a karɓa ba, ya yi kaza ba a karɓa ba. Fastajabna lahu, a take muka amsa masa. Fanajjainahu, sai muka tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, min alkarbil azim, daga cikin bakin ciki mai girma. Wa nasarnahu min qaumil ladina kazzabu, muka tseratar da shi, wato muka bashi nasara kan wa'annan wanda suka karyata shi, bi ayatina, da ayoyinmu. Innahum kanu qauma su'in, lalle sun kasance mutane masu mummunan aiki. Fa agraqnahum ajma'in, sai muka wato dulmuya su dulmuyawa gaba ɗaya. Suratul Qamar, Allah sai nuna mana yadda ya hallaka su. Ɗazu mun karanta ayan, ba sai ka sake karanta ba. Allah ya ce kazzabar qauma Nuhin, mutanen Annabi Nuhu sun karyata. Fa kazzabu abdana, suka karyata bawanmu. Wa qalu majnunun wasdujir, suka ce masa mahaukaci ne. Fada'a rabbahu, sai ya kira ubangijin, sai ya ce anni maghlubun fantasir, ya ce fa ni waina sun rinjaye ni, ya Allah ka taimaka mini. Fa fatahna abwaba minas sama, sai Allah ya buɗe kofofin ruwa daga sama. Za a yi wani tufa da kenan. Allah ya buɗe kofofin ruwa daga sama, munhamir, wanda yake zuwa da ƙarfi. Kasan idan ruwa ya zo na sama yana zuwa da iska, sai iska yana kada ruwan kamar shawa. Inda ce za a bar ruwa ya sauko daga yadda yake zuwa sama babu iska, zai dinga faɗuwa tik tik, to dukkan kwano sai ya lalace. To sai Allah ya yi ruwan da iska yana kadawa sha sha, sai dan sake raguwa, sai sake karuwa. To sai kaga ruwan bai walakanta maka daki ba, kuma bai tozarta maka gona ba. Inda dai sauko akan sabon shuka sai ga shukan ya kwanta, amma idan ya sauko da iska sai kaga ruwan yana watsuwa kawai haka, shuka yana jin sanyi, ruwan na shiga cikin ƙasa. Kuma ba a yin shi da yawa yadda zai zamanto kamar da hallaka mutane.
To amma su wanda aka musu wanda za a hallaka su munhamir, an buɗe saman kawai, aka buɗe control gaba ɗaya kawai, zai dinga saukowa ne kawai sha kawai, na ƙasa kuma yana bulbulowa, kamun ka ce kun fa yakunu kawai shikenan, kittawa da bismillah, ruwa ya cika, ƙasa ya cika, sama ya cika. Allah ka tseratar da mu. Allah ya ce wa fajjana al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Sai ga ƙasa kuma mun ce ita ma ta fito da ruwanta. Haka nan Allah ya ce muka kaddara wannan, wa hamallahu ala zati alwahi wa dusur, muka ɗauke su akan jirgi wanda take wato me wanda aka kera ta da kaman wato nau'i na alluna, wato me wato gefen nan an sassaka, gefen nan saka aka hada shi. Allah ce tajri bi ayuna jaza'an liman kana kufir, tana tafiya da al'amarin mu, jirgin gashi yana tafiya duk da ruwan da ake, su ba sa jin ruwa, ruwa na bulbula a ƙasa, ruwa na zuwa ta sama, su ba sani ba kawai, suna Allah na aikin sa kawai. Aka hallaka wannan. Allah ya ce walaqad taraknaha ayatin, yanzu wannan bai sai zamanto aya ba. Fa hal min muddakir, akwai abun da mai hankali zai iya ɗauka ya gane a cikin wannan kissa da aka bashi. To yanzu wayannan an ɗauko hanyar hallaka su. Allah ya ce wasna'il fulka, ai ya'ani as-safina, ka kera jirgi wato a gabanmu, bi ayunina, ai bi mira'i minna wa tata ri'ayatina, jirgin zai kasance a ƙarƙashin kulawar mu ne, ba kai zaka tuka shi ba, mu ne za mu kula da shi, mu ne zai tafi a cikin kulawar mu ne, kulawan Allah ne. Duk yadda aka yi ba zai zama yayi overload ko kuma ya zama tuna tangal tangal ruwa ya shiga ciki ko kuma akwai inda ya bule. Allah ya ce mu da mu dinga sarrafa jirgin yadda muke so, kai dai kawai ka je ka kera. Wa wahayina, ai wa wahayina, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa irshadina ala tariqin wajhina, mu ne da mu dinga cewa yayi kwana ko yayi haka ko yayi haka, inda muke so jirgin ya je ya kai al'umman. Allah ya ce shine mu ne za mu yi wannan. To duk lokacin da aka yi wannan, yanzu an tafi da su. Lallai daga cikin wayanda suka yi wannan, sai Allah ya ce wala tuqatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Wato kada ka nemi wayanda wato ruwan tufana din lokacin da ya zo, kada ka nemi mukhataba, wato ka nemi Allah subhanahu wataala dangane da wayanda suka yi zalunci, wato su ne Kan'ana ɗansa kenan, da matarsa kuma Wa'ila. Ita Allah ya ja kunne annabi Nuhu, amma duk da haka a can gaba cikin karatu zaka ji annabi Nuhu saboda soyayya irin na ɗa da mata, zaka ji yayi magana kansu kuma Allah ya kuma ja kunnensa. To lokacin aka ce to kada ka yi magana kansu, wa yasna'ul fulka, kawai ka kera jirgi kawai ka ja ku tafi. Wa kullama mara alaihi almalaku, duk lokacin da wato majiya daɗin gari suka zo sai su masa isgilanci. Yace in taskaru minna, idan kuka mana isgilanci, fa inna naskaru minkum, mu ma akwai wanda mu zo mu rama kama sakiru. Dama kuma ɗabi'a ne na mutane, duk wani annabin Allah da ya zo to za a masa izgilanci. Allah ya maka cikin suratu Yasin, Allah subhanahu wataala ya ce in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Ba shi ba wajen aya 29.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Sai suka ce
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
ma ya'tihim Suratul An'am nan ma Allah ya ce wala qastuziya bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakiru.
استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Ehe, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mana wayannan ayoyi duka suna magana kan cewa an yi wa annabawa izgilanci. Sai Allah ya ce fa sawfa ta'lamun, da sannu za su sani, man ya'tihimul azaba yukhzi, ranar da azaban ta zo musu to za a hallaka su a cikin wannan rayuwa na duniya. Wa yahillu alaihi al'azabul muqim, kuma azaba na ranar tashin alkiyama yana kansu, azaba zai ta maimaituwa daga ran da aka hallaka su da ta musu azaba har ranar tashin alkiyama. Allah ka tseratar da mu, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Akwai tambayoyi? Na'am.
Yin tambayoyi, akwai wanda ya tambaya akan yadda zai koyi
To Allah ya ba su lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya da mu da lafiya za ta ci.
Kuma wanda ya ce, malami injiniya ne, ana ba ni kuɗaɗe na kan sayo kayayyaki, amma yadda nake sayo su ina samun ragowa, to wannan kuɗi ya zan yi su?
Ya kamata idan za a yi wato quantity survey, idan an gama aka yi kwamiti ne suka je suka tambayo kaya, kuɗin kaya da komai da komai, wannan abu kuɗinsa kaza ne, wannan kaza ne, kwamiti suka zauna suka tabbatar da wannan kuɗi kaza ne, ba kuma kun shirya ba ne na kashe mu raba. Kawai kai a matsayinka na injiniya an baka, aka ce ka je ka gina kaza akan kuɗi kaza, amma quality kaza, quantity kaza, sai ka je ka samu sauƙi a kai, wannan alhamdulillah ka ci halal. Amma idan aka baka saboda wannan abu ana sai da shi naira 10,000, akwai mai kama da shi kuma naira 7,000, sai ka je ka sai na 7,000 ka ce kuɗi ya rage, to wannan zalunci ne, ana kiran shi guluwi, za ka dawo da shi ranar tashi alkiyama. Allah ya samu dace.
Wannan kuma ya ce menene illolin cin amana yake haifarwa?
A illacin amana, ko da ba a gaya maka ko menene ba, kai ka san cewa abu ne wanda zai iya halaka mutum, kai shi zuwa ga shiga wuta. Saboda amana wani abu ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zamanto tsakanin mutane da tsakanin wanda ya halice su. Akwai amana wanda yake tsakaninmu da Allah. Mun yi alkawari, mun ɗauki amana cewa ba za mu bauta kowa ba sai Allah. Za mu yi salloli guda biyar, za mu yi azumi, za mu yi zakka, za mu je aikin haji, mun samu dukiyar da ya kai na zuwa aikin haji. Wannan amana ne tsakaninmu da Allah. Akwai amana kuma tsakanin mutum da mutum. Wani zai ce maka, eh wane, eh ga dukiya na kaza, ka riƙe amana, ka zauna ka yi ciniki, ka yi komai, ka ci abinci, dan buƙata da bai wuce naira 5,000, 10,000 ba ka yi, saboda dukiyar tana da yawa. To kaga wannan ya amince da kai ne baka. To idan ka shiga ɗeban dukiyan kuma ka shiga wasu harkoki daban, to ka ci amana. Ƙarshen kuma Allah zai tona maka asiri tun daga nan duniya. Mai gidan zai zo ya gane kuma zai kore ka, ka kuma walakanta a duniya, ka walakanta a lahira. Akwai amana na magana. Babin amana yana da yawa. Amana na magana, wane dai zai same ka ce, wane idan gaya maka magana tsakanin da kai ne amana. To ka samu matsalar mutane mu shine, idan ka gaya mutum kai da shi kace to wane amana, shi ma ya samu wani na biyu ce to ni ma fa wannan magana gaya maka amana ne. In ya samu wacce ba sai ya gaya masa amana, kamun awa 2 da ga magana ya yaɗu duk gari, kuma gashi an yi amana. Akwai amana na gabbai da aka baka, bakinka amana, kunnenka amana, kada ka ji kiɗa da shi, al'auranka amana, kada ka yi zina da shi, kafanka amana, kada ka taka inda Allah baya so. To kaga babin amana yana da yawa, wajibi da ko mu zamanto mun kiyaye duk abin da aka ce ba ki wanda muka yi kuskure kuma sai mu nemi gafaran Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wannan kuma ya ce menene illar wasa da azzakari?
Wato istimna'i kenan, wasa da azzakari haramun ne. Wato yana da illoli da yawa. Masturbation kenan ko?
Zainab.
Yawa, haramun ne a musulunci, don Allah ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Baya dacewa hanyar da aka biya sha'awanka sai ta hanyar da ya shafi iyalinka ko kuma abin da daman ka ya mallaka, wato baiwanka. Sannan kuma shi wannan yana da illa, yayin da mutum ya yawaita yin sa, to wani lokaci a madadin mani ya fita sai ga jini ya fita, ko kuma yana kawo akwai abin da ake kira wato premature ejaculation. Lokacin da ka zo kai aure, in ka zo saduwa da mace, kana hawa kanta ba zai wuce minti 1 ba ko seconds, kawai sai ka ga mani ya fita. To kaga da ka dinga samun matsala da mace. To daga ƙarshe da zo ya haifar maka da damuwa, matarka za ta raina ka da sauransu. Inda za ka yi haƙuri ka yi azumi ya fi maka. In kuma ba za ka yi azumi ba, ka samu mata. Mata yanzu kamar mota ne, farashi farashi, akwai mai sauƙi, akwai mai tsada, akwai matsakaici. Ko ba za ka samu, idan kana da naira ka 60,000 sai ka yi aure baka da damuwa. Ina fata mun gane. Kuma duka abu ɗaya suke yi, da wanda ya aure na miliyan 1, da wanda ya aure na miliyan 2, da wanda ya aure na 60,000, da wanda ya aure na 40,000, duka dai abu ɗaya suke yi. Za a sadu da su, buƙata zai biya, kuma za su haifa maka yaya. Wata ma sai ka je ka aure mai tsadan, ta zo babu, baka ji daɗin zama da ita ba. Mai arhan kuma sai ta ba da bukatan da mai tsadan bata bayar ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wannan kuma ya ce yana neman aure kuma shi da ɗin shi tsakaninsu.
Eh, babu laifi.
Yana damun shi.
Eh, akwai aure tsakanin su. Mutum ne ke neman mace, sai kuma shedan ya shiga tsakanin su, wato suka yi zina. Wannan zina din ba zai hana aure ba, sai dai za ta yi abin da ake kira istibra'i. Istibra'i shine wato za ta zauna ta yi jini ɗaya, amma masaban Malikiya suka ce sai ta yi jini uku. To in ta yi jinin nan, wato ta barranta kenan, babu ciki, an tabbata. Idan akwai ciki kuma, to yanzu wannan cikin nashi ne, ba za su a musu aure ba.
Sai ta aihu. In ta haifi ɗan nan nashi ne, amma ɗan bai da gado saboda ba ta hanyar aure ya zo ba. Kuma shi wannan ɗan bai da baffa, bai da kawu, bai da yafendo, sannan kuma bai da gadon babansa saboda bai biyo hanyar da ya kamata ba. Amma malamai suka ce akwai aure tsakaninsu. To yanzu sun tuba zuwa ga Allah kuma ciki bai shiga ba. Dan wannan zama da suka yi, to sai dai malamai suka ce shi wannan auren bai da inganci don babu yarda a tsakaninsu. Kuma in ya fita hira yana wuce ƙarfe 9 za ta fara kiran shi a waya, ina kake, ai na san halinka, ko ba za ta faɗi halin nashi ba, ko ba haka ba ne? Amma da a ce bai ba, shi yasa nake ba ku shawara matasa, ko aure ke nema kakkai da hannunka ya taba matan da kake nema. Wani lokaci sai ta ɗauka yanzu ka je neman aure abin da kake da ita nan da haka abin da kake da wance ba, to sai ya kawo maka rashin yarda tsakaninka da ita. Wanda kai haƙuri za a kawo ta gidan, wannan abin da kake ƙoƙarin sauyi a kai sai ya ishe ka. Wata ma sai an neme ka kace kai ka gaji wallahi bacci zan yi, ka dawo da yadda barbaru da panadol da waye ka jefa ka ce kanka na ciwo za ka yi bacci. Allah ya sa mu dace. To mu yi annabi salati. Na alaikum salam. Wannan cikin wato ana iya zubar da shi, in ji malam, idan bai wuce wata 1 ba zuwa wata 2 ka ba busa masa rai. Malamai suka ce da akwai maslaha na hakan. Akwai malamai da suka ce cewa za a iya zubar da shi. Akwai malamai da suka ce kuma iya ga kai lokaci kwana 120 an busa masa rai, ya ga ya zama dan adam, babu dama a zubar da shi, sai dai a bar shi kawai. Allah ya sa mu dace. Saura tambayoyi sai gobe, lokaci ya riga yayi. Mu yi wa annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.